Assalamu alaikum Yarima Junaid kashi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Falon shi suka wuce wanda yake cike da kaya irin na sarauta. Komai na falon purple ne da fari, har da fulawa wanda suke cikin tukunyar fulawa. Shi ma fulawar ɗin suna ba da wani shiryasshen ƙamshi na musamman. Wasu bayi ne su biyu 'yan mata suka durƙusa ƙasa suna gaishe su. Gaisuwa ga Gimbiya Ruma Sa'u, mai martaba yana jiran ku a fada. Muna gaishe da Yarima mai jiran gado. Kallon banza ta yi musu kana cikin isa da gadara ta ɗaga musu hannu. Ci gaba suka yi da tafiya. Suna wuce part-part, ɗaki-ɗaki na cikin gidan. Da fari wani babban falo suka shiga. Yarima ya durƙusa ƙasa kana ita ma Ruma. Wata mata ce wadda ba za ta kai shekara 50 ba amma za ta wuce shekara 48. Kyakkyawa ce fara sol, tana da ƙiba, jikinta na sanye da atamfa, ta yi ɗauri irin na matan sarakai. Murmushi ta yi ta amsa gaisuwa. A hankali Yarima ya miƙe yana shagwaɓe fuska. Gabanta ya je ya zauna ya ɗora kanshi a cinyarta, ya yi kamar zai yi kuka. Haba Junaid, me yasa ba ka son cikin mutane ne? Meeting ne fa za ku yi da su mai martaba, kuma ka san dole ne ka ringa attending ɗin komai da ya shafi sarauta a gidan nan ko? Shiru ya yana lumshe ido. Ruma chatting ɗinta take da friend ɗinta na school. Kallon matar ta yi ta ce, zo ki ɗau mijinki ku tafi kafin mai martaba ya yi fushi. To Ammi, ta faɗa tana ci gaba da danna wayar. Gaban Ammi ta zo ta riƙo hannun shi, lumshe mata ido yayi yana kwaɓe fuska. A hankali ta ce, tashi mu je, sauri nake kuma wallahi zan tafi school, ni bana son rigima. Ammi shiru ta yi don ta san kaɗan ne daga cikin aikin Ruma ta juya ta tafi. Yanzu ma dan mai martaba ne ya ce suke, idan ba haka ba, ba za ta je ba. Tashi yayi yana yi wa Ammi bye bye. Suna fita ta yi tagumi a fili ta ce, yaushe ne zan ji muryar ɗana? Yaushe ne Allah zai buɗe mai bakin babana? Yaushe ne za ka fara magana kamar yadda mutane suke yi? Ammi, ki daina sa kanki a damuwa. Amma Junaid ai zai yi magana tunda ba a haka aka haifai ba. Wani matashi ne wanda ba zai wuce shekara 20 ba. Kana ganin shi ka san Junaid ne domin kama sosai ya bayyana a fuskar su. Auta, har yaushe ne hakan zai faru? Ina kwaɗayin ganin wannan rana. Ammi, bana son ganin ki cikin damuwa. Don Allah ki daina, bana so. Ya faɗa yana gyara igiyan wandon shi. Yana kama da Junaid sosai, sai dai ya fi Junaid yarinta da kuma fara'a. Safwan, zan daina. Wushiryan wurinta ya zo ya yi mata kiss a gefen fuskarta. That my mom. Haka nake son na ji. Yanzu yi min dariya kaɗan na gani. Dariya Ammi ta yi, dama ita idan Safwan yana wuri dole ka yi dariya. Ammi, na shirya zan tafi school. Ni fa Ammi, na fi son aure a kan school ɗin nan. Ga shi Abba ya dage sai na yi school. So nake na ga ni ma ina da yaro. Cikin kunya Ammi ta kau da kanta. Yaro babu kunya haka ko kaɗan. Ya sani shi yasa ya yi dariya kawai ya fita. Suna fita suka shiga ɗayan ɗakin da yake gefen na Ammi. A hankali suka durƙusa suna gaishe da matar da ke kwance tana cin tuffa. Hannunta na ɗaure a kan timtim ɗin da yake tsakar falon. Bayi guda uku ne suke matsa mata jikinta, biyu kuma suna yi mata fifita. Kallon su Ruma ta yi ta ce, sannun ku sai yanzu. Dariya Ruma ta yi ta ce, Fulani ai kin san Yarima da rashin sauri shiri, shi ya daɗar da mu. Dariya ta yi ta ce, na san halin ɗan uwana. Yarima murmushi kawai ya yi mata, ya sa hannu ya ɗau apple guda ɗaya a hankali ya fara tauna yana kallon Ruma da take ci gaba da chatting ɗinta. Miƙewa ya yi sai da ya ɗan taɓa ta kafin ta miƙe tana yamutsa fuska. Fita suka yi, matar tana yi musu murmushi. Mu haɗu a kashi na uku na biyar. Ku danna min subscribe domin samun daɗaɗɗen littattafanmu na musamman.